Yallaɓai, yallaɓai, ina kwana? An tashi lafiya.
With your kind permission,
Ai ka san
I will invite
sai dai a rage.
the Honorable Commissioner, Ministry of Health, Dr. Abubakar Labaran Yusuf.
Ai ba zai yi duka mu koma baya ba.
Damar da ka zo ka yi amfani da ita, ga ta ta ƙara dawo.
Gwamna, gwamnan samari na jihar Kano, gwamna, gwamnan malamai, gwamna wanda ya kula da al'ummarsa, gwamna mai tsoron Allah. Masu girma kwamishinoni da masu ba gwamna shawara, mai martaba sarki, mai girma permanent sakatare ta ma'aikatar lafiya, mai girma shugaban karamar hukuma na birni, shugaban likitoci na jihar Kano, Dr. Abdullahi Kabir Suleiman, manyan likitoci masu kula da harkar lafiya ta yara, Professor Ahmad Jawon, da sauran manyan likitoci da suka zo daga asibitin Malam Aminu Kano. Yan uwanmu da women partners wanda suke tallafawa harkar lafiya a wannan jiha da wannan ƙasa. Regional Manager na WHO, Dr. Haruna Adamu, shugaba na UNICEF, Happiness, eHealth da KECO, shugabanni da sauran ma'aikata na ma'aikatar lafiya, shugabanni na al'umma, malamai, 'yan jarida da jami'an tsaro da suke wannan waje, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki, aminci ya tabbata ga sayyidul wujudi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan rana ce ranar farin ciki ƙwarai ga wannan ma'aikata ta lafiya. Allah ya nuna mana wannan rana wanda aka yi ta dakonta domin a ga wannan kyakkyawan aiki da gwamna ya yi ya tabbata. Rana ce wanda shiga cikin tarihi na jihar Kano, ba na ma'aikatar lafiya kawai ba. Hakika mai girma gwamna ya nuna halacci, ya kuma cika alkawari da ya ɗauka. Ya ɗauka wa al'umma jama'a na wannan asibiti zai dawo musu da kayansu. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano. Al'ummar jihar Kano tana godiya, tana matuƙar addu'a gare ka da wannan gwamnati taka. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano saboda kyakkyawar kulawa da ya yi harkar lafiya ta jama'a. Muna godiya ga mai martaba sarki da goyon baya da ake bawa waɗannan shirye-shirye da ma'aikatar lafiya ta koyaushe. Allah ta sarki, muna godiya. Muna fata Allah ya ƙara wa gwamna da sarki lafiya. Allah ya taimaki jihar Kano. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Your Excellency, permit me to briefly talk in English because of our partners. Let me stand on the existing protocol already.
An kuma koma ɓangaren 'yar boko.
I started by thanking Almighty Allah for showing us this very important day in which His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, is recommissioning this giant hospital. It is a hospital that is very important to the people of Kano State and very dear to His Excellency the Executive Governor. We have nothing to say other than to thank His Excellency Director Governor because of this unprecedented effort in recovering the hospital, equipping and recommissioning it today. We are thanking His Royal Highness the Emir of Kano for the support he's giving to the Ministry of Health in all our programs. I lastly hope that this program is going to be a huge success. Thank you very much.
Godiya da kalawara. Damar da ka samu a jiya ka yi amfani da ita, kuma ga ta ta dawo yau, ba ma korafi, kai abin da ya dace, kuma ga ta ta
Jawabi kenan daga kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran. Dr. Abubakar Labaran da cikin jawabinsa ya nuna farin
cikinsa dangane da yadda mai girma gwamna ya nuna damuwa akan dawo da wannan asibiti ya ci gaba da aiki domin al'ummar jihar Kano hamma da makwabtanta ta amfana. Al'ummar jihar Kano shaida ne, dawo da wannan asibiti abu ne mai amfani wanda zai amfana wa rayuwar al'umma, domin tun jiya da aka dinka saka tallan cewa gwamna zai zo ya sake kaddamar da wannan asibiti, a tun jiya mutane suke ta addu'a ga mai girma gwamna dangane da wannan kuduri da aka yi na cewa za a buɗe, kuma alhamdulillah gashi nan Allah ya nuna mana ranar da za a buɗe. Mai girma gwamna, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba shine maganganu ko jawabi na fatan alkhairi daga Dr. Haruna Adamu, wakilin hukumar lafiya ta duniya, wato World Health Organization. Dr. Haruna Adamu. The governor has so much engagement, therefore all the representatives of the development partners should have 3, 3 minutes to make their good message. Thank you very much.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Engineer Abba Kabir Yusuf, dignitaries, the Secretary to the State Government, the Chief of Staff, the Honorable Commissioner for Health, Kano State, and other members of the State Executive Council, His Royal Highness, the Emir of Kano, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, and members of the Kano State Emirate Council, the Chairman, Kano Municipal Council, distinguished invited guests, members of the press, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Your Excellency, my name is Dr. Haruna Adamu. I am the zonal coordinator of World Health Organization supporting the Northwest Zone. Our office is based here in Kano. And I'm standing here to represent the development partners consisting of WHO, UNICEF, AFENET, and all other development partners, Shigari Foundation, that are present here. And Your Excellency, our message here is very simple. We are really delighted to be invited to witness this historic occasion of the recommissioning of this gigantic, well-known hospital, Hasiya Bayero Pediatric Hospital. Your Excellency, as we all know, this hospital provides all levels of healthcare services for the good people of Kano State, including primary healthcare services, secondary healthcare services, and tertiary healthcare services. As development partners, we are here to assure you, Your Excellency, and your government, that all development partners are united in our quest to support your government to succeed, especially in the health sector.
And we want to pledge our commitment to your government in ensuring that the activities of this hospital are once more strengthened and for the benefit of the good people of Kano State. Just to mention a few of some of the support that we offer to this facility, we support this hospital and in routine immunization. We also support this hospital to provide primary healthcare services, essential primary healthcare services. We also support the hospital to ensure that the disease surveillance and outbreak response is also at its best. But finally, we also ensure that there is proper coordination and leadership in the provision of healthcare services for this hospital, and indeed for all the hospitals in Kano State and all the primary health care centers in Kano State, so that at the end of the day, the good people of Kano State will be healthy, they will be able to contribute to our government's
Kaga, shi kaɗai ne mai hoton mu fa.
Of ensuring peace, development, and healthcare for all. Thank you very much, Your Excellency. Allah sa a gama taro lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, that has been the goodwill message from the representative of the World Health Organization, Dr. Haruna Adamu. Mun gode, kuma gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da yaba muku dangane da tallafawa da kuke ta harkar ilimi. Da izinin mai girma gwamna, mai magana ta gaba a taƙaice shine wakilin National Primary Healthcare Development Authority. 3 minutes. Representative of the NPHCDA. If he's around, please come and make the good message for 3 minutes, please. NPHCDA representative. Is he around? Okay, thank you very much. A da izinin mai girma gwamna, za a miƙa abin magana da mai martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero domin ya gabatar da jawabinsa. Allah ya taimake sarki ya ƙara sarki lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Mai girma gwamnan jihar Kano, 'yan majalisar zartarwa da 'yan majalisar dokoki na jihar Kano, manyan ma'aikata da jami'an gwamnati da muke tare da su a wannan waje, manyan ma'aikatanmu na ma'aikatar lafiya da dukkan sauran al'umma da muke tare da su a wannan waje. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Ubangiji da ya bamu ikon zuwa wannan taro a wannan safiya. Muna kuma gode wa mai girma gwamna da wannan aiki da ya bujiro da shi, Allah ya tabbatar da shi a yau. Babu shakka wannan asibiti yana da tarihi da ba za mu mance da shi ba. Na farko, wacce aka saka sunanta a wannan asibiti, hannunta muka yi rayuwarmu har Allah ya karɓe ta.
Na biyu, inda aka yi asibitin nan, a nan muka yi rayuwarmu muna yara har Allah ya kai mu munzalin mutane. Saboda haka tarihin wannan waje da tarihin rayuwarmu kusan za mu ce a haɗe yake. Na biyu kuma shine godiya ta musamman ga mai girma gwamna da ya tabbatar da dawo da wannan asibiti domin al'umma su ci moriyarsa. Babu shakka abubuwa da yawa sun faru. Al'umma da jama'a da suka samu ribar wannan asibiti sun san irin ribar da suka samu lokacin da asibitin yake aiki. Sun san riba ko rashin ribar da suka samu bayan an rufe shi. Yanzu kuma Allah ya nufa an sake dawowa da shi, za mu ce za mu san irin ribar da za a samu. Don haka ya zama wajibi mu jawo hankalin al'umma su sani cewa gwamnati ta yi abin da ya kamata ta yi. Al'umma kuma ya kyautu su kyautata a wannan asibiti, su kula da kayayyakin da aka zuba kuɗi a ciki don tabbatar da shi, su kuma kula da tsaftarsa da dukkan abubuwa da ya kamata a yi wa asibiti irin waɗannan. Babu shakka yanayi da zamani da Ubangiji ya kawo mu, ba za mu bar gwamnati ta ce komai da komai za ta yi ba. To amma alhamdulillahi, gwamna da gwamnatinsa sun yi komai da komai a wannan asibiti. Kuma na tabbatar mai girma gwamna zai yi jawabi, a cikin jawabinsa za a ji abubuwan da ya tanadarwa al'umma baki ɗaya. Don haka muna ƙara godiya ga gwamna, muna ƙara godiya da dukkan waɗanda suka taimaka masa ya zuwa wannan rana da za a buɗe wannan asibiti. Muna addu'ar yadda gwamna ya taimaka wa al'umma ya faranta musu, Allah ya ci gaba da faranta masa shi ma. Muna kira da sauran jami'ai na gwamnati su ci gaba da ba wa gwamna shawarwari waɗanda za su kai ga gaci da taimakawa al'umma. Dukkan nasara da gwamna zai samu, mataimakansa suna cikin wannan nasara. Idan ba a samu nasara ba, wanda ba shi muke fata ba, to su ma suna cikin rashin samun haka ɗin. Don haka muna tabbatarwa da al'umma cewa mai girma gwamna yana da zuciya mai kyau, shi sa Ubangiji ya taimake shi ya tabbatar da wannan aiki. Domin Ubangiji da abin da yake
Kai ma ka san dole mutane sai sun tsaya a nan za su ɗauka.
Muna kira da sauran al'umma kyautata zato, tsaftace zukatansu domin taimakawa gwamnati da irin waɗannan ayyuka na alhairi. Muna addu'ar a cikin ƙanƙanin lokaci Allah zai ba da ikon ci gaba da irin waɗannan ayyuka, kuma zai raya mu da zuwa irin waɗannan wurare domin taya gwamna da dukkan al'umma murna da godiyar ayyuka na alhairi da Ubangiji ya nufe su da yi. Muna fata Allah ya ci gaba da yi wa gwamna da gwamnatinsu jagora. Dukkan abubuwa na ƙi, Allah ya kau da su daga gare mu baki ɗaya. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malumanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Allah ya ba mu damina mai albarka, ya sa abin da muka shuka rabonmu ne. Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, jawabi kenan daga mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero. Allah ya ƙara sarki lafiya. A yayin da mai
Mun sami
Zo ku ga mai aiki da duba da zo ku ga mai aiki da wannan zo ku ga gwani
Sakatare na hukumar kula da
Wallahi sai wanda ka bari dan girman
Wato Dr. Mansur Mudi Nagoda, domin ya gabatar da jawabin godiya kafin mai girma gwamna ya kaddamar da wannan katafaren.
Godiya gwamnan Kano. Kudin mai ya zo, sauro kuma motar da za a zuba wa mai.
Dr. Nagoda.
Godiya gwamnan Kano. Kudin man ya zo, saura kuma motar. Albarkar Baba Kabir. Allah ya kansa, Allah ya sa ina. Kudin man ya zo, saura motar. Allah wallahi. Na karɓa na dafe, ka sa aljihuna, saura motar.
Ta'ala wa barakatuh. Girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, girma mataimakin gwamna, sakataren gwamnati, sauran ma'aikata da kwamishinoni, mai girma kwamishinan na lafiya, Dr. Abubakar Labaran Yusuf.
Taimaki dan masani.
Gwamnati, mune muku murna da barka da zuwa wannan asibiti mai ɗumbin tarihi. Bayan haka, muna so mu gode wa gwamnanmu Alhaji Abba Kabir Yusuf, sannan da sako da mutane da yara na gida-gida da suke jihar Kano suka miƙo suka bani da na Najeriya gaba ɗaya cewa suna murna da sauƙi da kusanci da arha da zamanantar da wannan asibiti.
Wannan batu haka yake.
An samo mana da gyara na gini da fenti da janareta da fitila ta kyarfi da sola duk gaba ɗaya.
Komai yayi.
Da ma'aikata da kayan zamani na lab da gyaran ruwa da wajen gashi na physiotherapy.
Ku yi abin da kuke gaban ku, ga hotuna can na ɗauka kun tsaya sai su.
Don haka babu abin da za mu ce sai dai Allah ya maka kyautata mana wannan gwamna.
Amin.
Maka abin da ka fi so, sannan kyautata ma duniya da lahira.
Amin dan annabi.
Sannan na jan hankali ga ma'aikatanmu wanda suke wannan asibiti. Hukumar manyan asibitoci ba za ta lamunci sata ko sakaci da wani kaya a fitar da su.
Ƙwarai kuwa, da gaske ne. Ya rufe wallahi.
Wannan kaya da aka kawo wannan waje an yi su ne don amfanin mu da amfanin 'ya'yanmu gaba ɗaya. Sannan ma'aikatar lafiya ba za ta yi ƙasa a gwiwa wajen hukunta duk wanda aka samu sakaci da zuwa aiki ko gudu ko tashi lokacin tashi ba.
Ƙwarai Ƙwarai kuwa.
Abin da ya faru da ya wuce.
Ba irin tasu
Wani zamani na Abba Gida Gida, Abba Kabiru, gwamnan masoyi mai kyautata mana gaba ɗaya. Ina fatan duk wanda suka zo wannan waje za su koma gida lafiya, kuma Allah ya taimake mu, ƙarfafa mana zuciya da za mu yi aiki bisa amana. Na gode.
Alhamdulillah, jawabin godiya kenan daga babban sakatare na hukumar kula da asibitoci jihar Kano, Dr. Mansur Mudi Nagoda. A wannan gaba, da Allah jama'a a natsu a yi shiru domin a saurari jawabin mai girma gwamnan jihar Kano. A wannan gaba ana farin cikin sanar da ku cewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, fari mai farar aniya, Abba Gida Gida, kowane gida
Ina za wa'annan za a mai da su? To amma
Ka a matsayin ke ce wai haka.
A haka bai yi ba.
Eh, nan wajen kamar nan wajen.
Haka ai ba gaba za mu ƙara. To, ɗan gyara. Ahmad, ɗan dawo baya kaɗan. Ɗan dawo baya. Ɗan dawo baya kaɗan. Kaga. Ka fada kai Ahmad da can ka koma. Ka gane? Za ka fi samun guri mai kyau. Ka gane?
Abin da na gaya maka da Allah ku tashi tsaya a nan wajen ku baya amma.
Masu kyamara nan, ai za ne sai muke so ko ai kasa sai ku so kuke aikin ku ya kyau, mu ma namu muke so ya kyau. Mu kuma in muka koma bayan nan aikin ba zai taɓa yin kyau ba, shine matsala wallahi. To ai kaga tun daga wasu a nan sai mu tsaya bayan su. To ku yi kasa ma.
A su ne za su yi kasa su kawo wannan kuma su baya. Ku ku dawo nan hoto nan da ke so ka dawo, wallahi da sai sun dawo.
To, na dawo. Na dawo. Ku dawo, ku dawo. Ku dawo, Ahmad. Yi haƙuri, yi haƙuri. Za ka iya zoom.
Aje shi zan kawai na bashi a
Za ka iya zoom. Nan za a iya taɓa maka. Ka gane?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Our health development
Kai sun yi da Allah ka dawo daidai hoto.
Shi kenan kawai. Ka tsallaka can zai fi maka sauƙi kawai. Ya tsallaka can.
From the World Health Organization,
Dan Allah ku bani na aiki na dan girman Allah.
Dr. Haruna Adamu, Africa Epidemiological Network, Mubarak Iliya,
Shi ya tsaya, shi wannan so yake. Dawo daidai wajen hoto da Allah.
Nigerian Medical Association,
Dan Allah kan ku bari kowa ya tsaya.
Dr. Abdullahi Kabir Sulaiman,
Dan yi bending kamar yadda wa'annan suke da Allah. Saboda na bayan ko ya gidan yi bending.
Professor Gambo Jahu, Professor Zubaida Farouk, who are all consultants. The chairman, Kano Municipal Local Government, Alhaji Faizu Alfindiki, our party officials, district heads here present, ulamas, members of the business community, members of the press, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wato wanda muke kamfen da shi.
Let me start by thanking Almighty Allah subhanahu wa ta'ala for showing us this historic day
A mota ta neman sa a mota ban gan shi.
of recommissioning The renovated and upgraded Hasiya Bayero Pediatric Hospital today, Sunday the 13th of August, 2023, which is equivalent to the 26th of Muharram, 1445 after Hijrah of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaisa. Yau je na karɓo ruwa na ba. Eh? Sai dai Eh?
The hospital is one of the few public pediatric hospitals in the whole of northern Nigeria. It was established on the 16th of August 1990 with a capacity of 86 beds and receives on daily basis between 3,000 to 5,000 patients across the state and its neighborhood. Some of the services rendered include general free pediatric consultations, free admissions and outpatient services, surgeries, immunization services, nutritional services, research and training, and two-way referral services. Unfortunately, despite several appeals by the community, the hospital was sold by the previous administration to a crony, and a lot of equipment were stolen. This caused unnecessary hardship to the good people of Kano State, which forced them to access pediatric healthcare services elsewhere that is costly or unavailable. However, Part of our campaign promises to the good people of Kano State, we promised to recover, renovate, and provide state-of-the-art equipment and other needed infrastructure for the smooth operation of the facility. This is with a view to stem the tide of the abysmally high neonatal and infant morbidity and mortality in the state. Ladies and gentlemen, equally of importance is that our administration gave instruction for the immediate redeployment of personnel ranging from medical and other cadres to run the hospital efficiently and effectively. I believe the recovery of this hospital will reduce the burden of medical and surgical healthcare challenges bedeviling the good people of Kano State, especially our dear children who are vulnerable to all sorts of diseases. I therefore wish to seize this opportunity to call on all the healthcare workers across the state to show dedication and commitment to duty according to their professional ethics. And this administration will not tolerate any act of indiscipline, misconduct, or stealing of public property. At this juncture, I want to emphasize that our administration is committed to providing all the necessary support needed in the provision of quality healthcare system in the state, including free maternal child care services. Let me also seize this opportunity to thank and congratulate all those who, in one way or the other, help in resuscitating this historical children's hospital. In particular, let me appreciate the contributions of the Honorable Commissioner of Health, that of Works and Housing, and members of their staff, the Kano Emirate Council,
Hotunan da ake yi sai ka ce Abola Ifan dan
the ulamas, as well as the business community for their various donations. I am also grateful to the Emir of Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, and members of his Emirate Council for finding time to visit the hospital, which was named after his grandmother, Mai Babban Daki of blessed memory. Finally, in the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, I am hereby commissioning Hasiya Bayero Pediatric Hospital on this day, the 13th of August, 2023. Alhamdulillah, Alhamdulillah, God bless Kano State. Thank you all. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, musamman baki da suke wannan guri, jami'an gwamnati
Kudi kaje ne?
Da sarakunanmu da malamai
Amma duka tankunan ma ba
da sauran mutane wanda suka haɗa wannan guri,
A akwai ruwa, amma dai baya
musamman 'yan ƙungiyoyi Na tallafi wanda suka zo daga faɗin
wancan saboda kulle shi muke.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka wannan rana ta kasance ɗaya daga cikin rana wacce nake jin farin ciki mai ƙarfi a rayuwata. Wannan rana ta kasance rana wacce cikin ikon Allah muka taru a wannan asibiti mai tarin kuma mai albarka, wanda wasu azzalumai marasa kishin al'umma, marasa tausayin yara, marasa tausayin mata iyayenmu suka wayi gari suka zo wannan asibiti yana cike da yara marasa lafiya da iyayensu mata wanda suka zo daga gurare daban-daban domin nema wa 'ya'yansu lafiya. Wannan asibiti da kuke gani a wancan lokaci yana samun marasa lafiya yara fiye da 3,000 a kowace rana. Kuma a wannan lokaci, kamar yadda mai martaba sarki ya bayani, inda kusan sa'anni ne mu, mun san wannan asibiti, kuma mun san yadda mu ma muna ƙanana muke zuwa muna wuce shi, muna gani, muna alfahari da shi. Wannan azzalumai suka zo dare ɗaya suka tashi yara suna kan gadonsu babu lafiya, aka cire su aka mai da su wani guri, wasu kuma aka ce su tafi inda za su tafi. Wannan rashin imani ya kai inda ya kai. Mata na kuka aka fitar da su daga wannan asibiti. Wannan asibiti da kuke gani, kuɗinsa in an yi kiyasi ya fi biliyan 6. Aka zo aka samu wani ɗan lele aka sayar masa da wannan asibiti a kan kuɗi naira miliyan 6. Mutum ɗaya kacal ya kwashe wa al'umma dukiyoyi, ya cutar da 'ya'ya, shi ma yana da 'ya'ya, amma aka fitar da su aka sayar da shi miliyan 6. Wani abu ya tayar mana da hankali. Tun muna kamfen muka yi alkawari in Allah ya ba mu dama da wannan asibitin za mu fara. Yau cikin ikon Allah, Allah ya ba mu dama, mun zo mun gyara asibitin, mun sa duk wasu na'urori da ya kamata a sa, mun sa gado, fitilan ma ba mu yadda da fitilan NEPA ba, saboda kada 'ya'yanmu da jikokinmu a ɗauke wuta su shiga wani hali. Mun saka wutar sola a wannan asibiti, awa 24 yara ba sa cikin duhu. Kuma mun kawo ma'aikata ƙwararru wanda suke likitoci da nurses da masu lura da dukkan harkoki na kiwon lafiya. Wannan asibiti mun kawo su suna nan. Mun yi ofisoshi, mun saka kayayyaki, kuma za mu ci gaba da zuba ido akan wannan asibiti domin mu tabbatar da cewa ma'aikatan da muka turo bisa amana sun riƙe mana amana wannan yara da muke lura da su. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ban mu da ranmu da lafiyarmu muka yi wannan abin da muka yi a yau. Kuna ji aka ce Hasiya Bayero Pediatric Hospital. Hasiya Bayero ita ce mahaifiyar marigayi Sarkin Kano, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi, Alhaji Ado Bayero. Mu ala kulli halin ƙoƙari muke yi mu kare martabar masarauta, domin mun san darajarsu, mun san mutuncinsu, mun san kamalarsu. Wannan baiwar Allah, Allah jikanta ya rahamshe ta, da za ta tashi yanzu, farin cikin da za ta yi akan wannan abu ba ƙarami ba ne. Saboda haka muna alfahari da abin da muka yi. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode wa manya-manyan mutane, musamman 'yan ƙungiyoyi na duniya wanda suke bawa harkar lafiya muhimmanci da gudunmawa, suke bawa gwamnatin jihar Kano gudunmawa domin inganta rayuwar al'ummar wannan jiha. Suna nan, na faɗe su, dukkaninsu suna wannan guri, kuma na faɗe su a harshen Turanci. Muna gode wa malamanmu saboda irin huɗuba da faɗakar da al'umma da suke yi akan abubuwa da ya kamata al'ummar musulmi su lura da shi kuma su dinga yin sa, wanda zai taimake mu, ya taimaki addininmu. Muna gode wa masarautu, muna gode wa 'yan kasuwa waɗanda suke ba da gudunmawa. Sati 2 da ya wuce na samu labarin wasu 'yan kasuwa da suka kawo gudunmawa, suka ce sun ba wa wannan asibiti domin taimakon waɗannan yara 'ya'yanmu da jikokinmu. Haka kuma na samu labari akwai waɗanda su ma suka siyo kayayyaki na share-share da lura da tsaftar wannan asibiti. Na so a ce an kawo waɗannan kaya nan kuma an gayyato waɗannan mutane domin mu gode musu kuma al'umma su gansu. Amma duk da haka na tabbata za su ji wannan godiya. Muna ƙara godiya gare su. Muna ƙara kira ga al'umma da kowa ya ci gaba da ba da gudunmawa. Kada a ce za a dogara akan gwamnati ko za a dogara akan masarautu ko za a dogara akan irin waɗannan ƙungiyoyi na duniya da suke ba mu gudunmawa. Dukkaninmu muna da nauyi da ya kamata mu sauke shi wajen taimakawa al'umma. Muna sane da irin wahalhalu wanda al'umma suke ciki a wannan yanayi, musamman yanayi da aka janye tallafi na man fetur. Wannan muna nan muna aiki ba dare ba rana, kai su makarantu, musamman 'ya'ya mata a wannan jiha tamu. Muna nan muna shiri mai ƙarfi. In Allah da kwanan nan za ku ji mu. Zaurawan da suke wannan guri da zawara da suke cikin wannan jiha a ƙananan hukumomi 44, mun yi muku shiri kamar yadda muka yi alkawari lokacin da muke kamfen. Kwana-kwanan nan in Allah da za mu fara auren zawarawa a jihar Kano. Kuma kamar yadda muke alkawari, duk da cewa mun samu wannan jiha babu kuɗi, an kwashe kuɗaɗen al'umma, treasury zero, babu komai a cikin treasury. Haka an bar mana bashi na fiye da naira biliyan 300 a jihar Kano. Haka kun sani an kwashe muku Fulotanku. Kun sani an taba muku makarantu kamar yadda aka taba wannan asibiti. Kun sani an taba muku makabartu, kuma kun sani an taba muku asibitoci. Muna nan muna ƙoƙari. Dukkan haƙƙi, kullum ina faɗa, da ya kasance haƙƙin al'umma a jihar Kano, babu burina illa in tabbatar da cewa na ƙwato wa jihar Kano haƙƙin da ya kamata. Muna nan muna shiri ga matasa waɗanda kuna ganin su a waje, inda duk muka yi suna bin mu cikin murna, cikin farin ciki, suna yi mana fatan alheri. Muna nan muna yi musu shiri ta yadda za mu tallafa musu ta hanyar sama musu sana'o'i da kuma tabbatar da cewa mun ba su jari yadda yake za su riƙe kansu, su taimaka wa iyayensu, wanda suke da iyalai ma su taimaka musu. Wannan shine dalili da ya sa manyan makarantu na koyon sana'o'i guda 26 waɗanda aka rufe su, ina mai alfaharin gaya muku dukkaninsu mun buɗe su a wannan jiha ta. Zuwa wata mai zuwa za mu ɗebi yara a fara karatu a wannan makarantu. Haka kuma mun yi nisa wajen gyara makarantu na firamare da sakandare. Kowace ƙaramar hukuma mun ba su wa'adi, shugabanni na CRC suna nan suna aiki. Sati mai zuwa za su kawo mana rahoto. Sati mai zuwa in Allah da za mu ba su kuɗi, kowace ƙaramar hukuma ta je ta gyara makarantu na firamare kafin ɗalibai su koma. Haka kuma za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun samar da abubuwan zama kamar bencina da sauran kayan aiki gwargwadon iyaka in Allah ya yarda. A wannan gaba nake ƙara godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tara ma wannan guri, kuma nake so in ƙara gaya muku cewa mun kammala wannan, yanzu kuma za mu shiga asibitin Murtala. Haka kuma na gano asibitin Yada Kunya, wanda yake shi ma yana buƙatar dubawa ta gaggawa, wanda shi ma tuni mun kai ma'aikata can suna yi. Yadda muka yi wa Hasiya Bayero Pediatric Hospital, in Allah yadda haka za mu yi wa asibitin Yada Kunya, haka za mu yi wa asibitin Murtala, domin al'umma su ci gaba da amfana da kiwon lafiya. Muna gode muku ƙwarai da gaske, muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna kira ga iyayenmu sarakuna da malamai da cewa ci gaba da yi wa wannan jiha da ƙasa tamu addu'a. Allah ya ƙara ba mu lafiya, Allah ya ƙara ba mu ikon aiwatar da ayyuka na alheri domin ci gaban al'umma. Allah ya ƙara farfaɗo da tattalin arziki na wannan jiha da wannan ƙasa tamu. Matasan nan da suke wannan guri, da suke wannan jiha, Allah ka ƙara ba mu ikon riƙe su, mu nuna musu halaccin da suka yi mana, mu ma 'ya'yan halal ne, mu ci gaba da riƙe su da yi musu abubuwa na alheri. Na gode, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, jawabi kenan daga mai girma gwamnan jihar Kano, na ƙaddamar da wannan katafaren asibiti. Your Excellency Sir, Alhaji Aliko Dangote yana ɗaya daga cikin mutanen da suke taimakawa harkar lafiya a jihar Kano ta ƙarƙashin Dangote Foundation. A wannan taron ina farin cikin sanar da kai cewa wakilin Alhaji Aliko Dangote, wato Alhaji Yusuf Yakasai, yana tare da mu, saboda haka ina farin cikin sanar da kai cewa yana wurin wannan taro. To da izinin mai girma gwamna, abubuwa guda biyu suka rage mana. Za mu yi addu'a rufewa. Bayan mun yi addu'a rufewa, za a tashi a taken Najeriya. Daga baya sai kwamishinan lafiya ya zaga da kai domin ƙaddamar da wannan gini da za a sake buɗe shi a wannan rana ta yau. To da izinin mai girma gwamna, zan gayyaci Attorney General na jihar Kano, wato kwamishinan shari'a, Barista Haruna Isa Dederi, domin ya mana taro da addu'a. Thereafter, we observe national anthem, then we proceed for the opening of the hospital.
Isa. Isa.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
National anthem, please. Kwamishinan ma'aikatar lafiya zai rufe mai girma gwamna yin opening na wannan asibiti. Da Allah mutane su tsaya inda suke, domin inda za a zaga ɗin ba zai yiwu a ce kowa ya je ba. So insha Allah da girma kwamishinan lafiya zai zaga da mai girma gwamna domin ya je ya yanka tape wanda zai tabbatar da cewa an sake buɗe wannan asibiti.
Ba a clearing ba. Koma gefe gefe, ku ƙara ba da gap mai faɗi.
Sai mun yi baya.
San ɗin can yake so.
Ku buɗe hanya, ku ɗan buɗe hanya, ku ɗan buɗe hanya. Kuka koma gefe.
Za ku
Hassan.
Mun sha wahala wannan. An kira da ai ba daga mu bane ba. Da an bar abun.
Na bayan su baya mana.
Ba za a yi baya ba.
Ko menene? Ko menene? Ni abu nan na hankali. Dan Allah, ni baya dan Allah.
Allah, 'yan media, 'yan media, ku yo baya dan Allah.
Tana kare mana. Lalla.
A sauke wayan nan, hajiya.
Allah, ɗan yi Hausa mana. Allah, ɗan Hausa mana, yallaɓai. Eh, na da Allah.
Mike, na microphone, microphone, microphone.
Yala bar masu kyamara kawai. Masu kyamara kawai muke buƙata da Allah.
Muje, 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 muje.
Ka buɗe ya press, ya press. Press din ba duka za su shiga ba. Ba duka ba.
Abba, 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 Abba. Ese, ese Abba.
Ya ce a muje.
Ba kowa ne shiga ba, ka shiga. Ba kowa ne shiga ba ciki. Ba kowa ne shiga ciki ba.
Ina cewa ba za a kauce ba, kina son a tura ba, ina ba za a tura ba ba. Ana son wani abinci.
Sanan ku 'yan jarida.
Kai matsalar ka, kai kullum akan kai raina hankali.
Kowa ya fita, ya ce kowa ya fita.
Ana magana.
Na John, TBC. TBC ka buɗe wannan.
Ya ce bishi. To ku je mana kuma.
Ko ku yi gaba.
Ku ba da hanyar nan mai problem ɗin. Ai shi ne muke
Ba a screening ba.
Kuma kuke ja an ce ma wannan zai sai.
Waya za ka siya kayan har ba hoton da bai dace ba ake.
Ofisa, mu je waje. Ba mu je waje. Kaga, kowa ya fito waje. Kowa ya je waje. Kowa ya je waje.
Ya ce baya ganin kowa ya tsaya. ADC. Ya gyara nan. A'a, ya isa haka, ya isa. Ya isa haka. Ya isa haka.
Shikenan, suna shiga kar wanda ya shiga. Kan deputy kawai.
To ai kun ce nan kuma can ƙofa a buɗe take, mutane suna ta shiga. Ya ce kar a shiga, kuma kun zo kun shigo.